Arewa jamhuriya ko mulukiya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko me ta ka ja maka ka biya. Haka ne editan mu na gaskiya, wadda ta fi dubun zinariya. Sai mu gode Allah shi ɗaya, don shi ne sarkin gaskiya. Ya mallake dukkan talikai, na kwari da tudu da samaniya, da mutum, aljan da mala'ika, dabbar sarari da tamaliya. Mulki, iko, daula duka na ga sarki Allah shi ɗaya. Shi yake ba wanda ya so duka, ya sarautu a lardin duniya.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da saduwa da mu cikin wannan shiri na musamman na Rabin Sa'a. Shirin da zai zo muku daga tsakar gidan siyasa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, inda a cikin shirin Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya yi fashin baki kan batun da ke faruwa a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Biyo bayan dai wani kudirin ƙasar Amurka da wasu 'yan Najeriya suka ɗauki nauyi domin ganin dai an cimma wasu muradai da ake da su akan arewacin Najeriya. Wannan dai kuduri na kin goyon bayan wancan kuduri na ƙasar Amurka da su Distinguished Senator suka gabatar a Majalisar Dattawan Najeriya a jiya Alhamis, sun gabatar da shi ne dai su 21, inda a cikin kudirin suke sukar wancan kuduri na ƙasar Amurka wanda suka ce tabbas akwai kawo rabuwar kai tsakanin addinai mabambanta a Najeriya, muddin aka ce za a ɗabbaka wancan sabuwar doka da ake sa ƙaƙabawa ita Najeriya. Ga yadda za ku ji Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR. Distinguished Senator, bismillah.
Wato idan masu sauraro na da kallo na za su iya tunawa, ga wanda Allah ya sa ya sani, majalisu guda biyu na America, Senate ɗinsu da House ɗinsu, sun gabatar da wasu ƙudurarruka a kan Najeriya, wanda wannan ƙuduri ya samo asali ne daga wasu 'yan Najeriya ko wani ɗan Najeriya da suka ringa aika musu da maganganu wanda ba daidai ba, wanda za ka iya cewa maganganu ne na son zuciya, marasa hujja, babu dalili a cikinsu. Zan iya cewa mutane da suke neman fitina suka ringa ba su alƙaluma, suna ɗora su akan ƙididdiga ta ƙarya. Su kuma majalisun guda biyu na Amerika suka yi acting a kanta, domin dama su sanatocin ko 'yan majalisar irin tsarinsu kenan, abin da suke magana kenan. Shi wannan sanatan ya taɓa yi a 2018, wancan lokacin Buhari, a wani tattaunawa da aka yi da shi. Haka an taɓa tattauna maganganun a Ingila ma, majalisar su ta Birtaniya, wanda mun yi ƙoƙari a wannan lokacin, duk da bana cikin majalisa, amma ina mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar majalisa. Na je Ingilan, mun yi ƙoƙarin yin wani abu wanda zai nuna cewa wannan abin da suke faɗa ba daidai ba ne. To wannan ƙuduri da suka yi, wato ƙuduri ne suka gabatar da wani bill, wata doka a cikin majalisarsu guda biyu. Dokar abin da suke so shine a yi wata doka wacce za a sa mata suna wadda doka ce akan a harkokin addini ko Religious Freedom Accountability Act 2025, wadda ake so ta ɗauki abubuwa guda huɗu. Wannan abubuwa guda huɗu da wannan dokar ta ƙunsa, a dunkule abu huɗu ake so ta cimma. Sun ce ana kashewa Kiristoci daga sanda aka fara 2009 zuwa yanzu, coci-coci an ƙone coci, sun ce sama da guda 20,000, an kashe Kiristoci sama da guda 50,000, an saci mutane da yawa, da yara da mata, dukkaninsu Kiristoci. Ya samo asali daga zaton da suka yi cewa mu musulmin Najeriya muna so mu karar da harkar Kiristoci a Najeriya, ya zama na ba su sai mu kaɗai. Mun hana su harkar addinin su, mun hana su walwala, kuma duk wata dama da ta zo musu a muna kashe ta. To su ne su suka je suka gabatar da wannan doka, suke so majalisun guda biyu su tattauna. To alhamdulillah, bayan sun yi wannan doka nan gida, gwamnati ta yi ta ba da matsayinta wanda ta karyata wannan magana da aka je aka gaya musu. Mutane Kiristoci da musulmi duk sun yi magana. Abin jin daɗi, jiyan nan ran 8 ga wata, ita kanta CAN ta fitar da matsayarta cewa wannan magana da suke faɗa ba haka ba ne. Abin da suke faɗa cewa gwamnati da mu musulmi mun haɗe kanmu wajen hana Kiristanci a Najeriya. To dokar idan sun yi ta, Ana so ta yi wajabta sa takunkumi ga Najeriya, jami'an gwamnatin Najeriya wai wanda suke ba da gudunmawa akan harkokin daƙile ko uzurawa Kiristoci da kuma taimakawa 'yan ta'adda. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, wai a tabbatar da takunkumi akan ma'aikatan jihohi wanda suke yin shari'a a jihohinsu. Jihohin nan kamar guda 12 ne wanda suke shari'a. A cikin report ɗin da suka bayar sun ambata cewa jiha 12, wanda na sani kwamitin shari'a mai zaman kansa na Kano shi ma ya sani akwai ƙungiya ta jihohi guda 12 wanda suke yin shari'a, kuma wayannan jihohin sun haramta zagin annabi, sun haramta zagin Allah da kuma yi wa Ƙur'ani izgilanci. Saboda haka dukkanin jami'an waɗannan gwamnatoci guda 12 a yi musu, a sa musu takunkumi a duniya. Duk inda suka je ma za a iya kama su. In dukiya suke da ita, in wani abu suke da ita, kawai za a iya zuwa daga can kawai a zo a samu a kawo hari kansu. Kano tana ciki, mazaɓata tana ciki. Na uku, sun nemi ministan harkokin ƙasashen waje na America a sa Najeriya a country of particular concern, CPC ake cewa. Ita ƙasar duk da aka sa mata wannan CPC, to wai America za ta sa ido a kanta saboda uzurawa Kiristoci ko kuma uzurawa ƙananan da suke yi, ko a ƙabila ko a addini ko a yare. Wannan zai ba su iko rana guda su iya turowa da jirgi su zo su yaƙe mu. Za a iya yi mana komai idan har aka sa mana wannan abun da su majalisu guda biyu na Amerika suke so a yi mana. Abu na huɗu da dokar take so a yi shine shi sakataren harkokin ƙasashen waje ya tabbatar da ƙara haramta ƙungiyoyin Boko Haram da ISIS na West Africa, a tabbatar da su haramun ne kuma an haramta tafiyar da su da sauran abubuwa da za a yi musu. To ni a gudunmuwa da na bayar, na ce mu ba mu da damuwa da wannan, amma wayancan guda uku yin su akan mu zalunci ne. To sai ya sa mu 21 a ita majalisar ƙasa muka gabatar da ƙuduri. A Muhammadu Ali Ndume ya karanta ƙudurin nan, ya ja hankalin ita American cewa wannan maganganun da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Ya ba da misali da shi kansa cewa mahaifiyarsa da ta haife shi har ta rasu, kuma ba da daɗewa ta rasu ba, Kirista ce, ya zai yi da ita? A 'yan uwansa akwai Kirista. Shugaban wata babbar coci a Najeriya cousin ɗinsa ne, ɗan uwansa ne. A waɗanda suka zaɓe shi akwai Kiristoci. Kuma Allah ya taimake mu, a cikin Kiristocin ma aka samu guda biyu wanda suka taimaki, suka shiga ciki, biyu ko uku ko huɗu. A Simon Bako Lalong daga Plateau, tsohon gwamnan Plateau, ya yarda cewa wayannan abin da ake so a yi zalunci ne, ba haka muke yi a ƙasar nan ba. Haka Sanata Kalu Orji shi ma ya goyi bayan wannan ƙudurin namu, ya shiga cikin mu 20 ɗin nan. Haka Osita Izunaso shi ma daga jihar Imo, dukkaninsu sun shiga. Kuma alhamdulillah da muka gabatar kowa kusan an yadda, wajen mu uku an bar mu mun yi magana. Na ja hankali cewa wayannan maganganu da ake faɗa da sharri da ake yi mana ƙarya ne, abu ake faɗa wanda ba daidai ba. Ina da hujjoji da dalilai na wanda zai tabbatar da haka. Na ce abin da zai bai mutane mamaki wanda da yawa ba su sani ba, a constituency ɗina Kano South Senatorial District ba zan kasa samun coci aƙalla guda 50 ba. Kuma waye je ya ce sai sun bar addinin Kirista? Waye je ya rufe cocinsu? Waye je ya tashe su? Waye rushe musu coci? Waye kashe su? Da har za a zo a yi mana irin wannan hukunci a duniya. Kuma na ce su kalli cikin gari, municipal, senatorial, yawan cocina da duk abin da Kiristoci suke yi, waye ce musu a'a? A ofisoshinmu ga Kiristoci nan, a abokananmu ga Kiristoci nan. Kuma a jami'an gwamnatin Najeriya za ka ga da yawansu suna auren Kiristoci, ko ma'aikatansu ko manyan abokansu Kiristoci ne. Saboda haka dan me za a je a gaya musu ƙarya kuma su je su yi aiki da wannan ƙaryar da aka gaya musu? Ya kamata su bincika, su nemo hujjoji da dalilai. Kuma mu kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu iko da damar zaɓar addini ko ƙungiya da za mu shiga ko abin da za mu bautawa. To duk wanda ya kuskure ce ya shiga addinin musulunci, to dokoki na addinin musulunci sun hau kansa, ba zai fita sanda yake so ba. Kuma ba kadda kana cikin addinin musulunci zaka zo ka zagi annabinmu ko ka zagi littafinmu ko kuma ka zagi Allah.
Duk muna da tanaji na dokoki wanda in an tabbatar za a yi maka, malamai da za su yi irin wannan abun. To wannan abun hatsari shine muka gani ya kamata a ce mu tattauna, mu aika da saƙo ita wannan majalisa ta Amerika da shugabannin Amerika, mu kuma gaya wa gwamnatinmu ta yi duk mai yiwuwa wajen wayar musu da kai da nuna musu cewa zaluntar mu ake so a yi mu musulmi. A ƙarshe na da abubuwa guda uku wanda na faɗa, na ɗaga takarda na nuna cewa zan faɗe su, wanda ina ganin zalunci ne ko kuma an yi shiru a kansu, ya kamata mu faɗe su. Inda wanda za su yi kuka a abin da ke faruwa mu ne, duk jihohin nan da ake yin wayannan abubuwan mu ake cutarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, na ɗaga takarda na nuna, na ce idan magana suke yi, muna da wurare kusan 12 a tsawon wannan lokaci wanda jiragen gwamnati na sojojin gwamnatin Najeriya bisa kuskure, kamar yadda suka yi mana jawabi na sama da na ƙasa, an jefawa 'yan uwanmu musulmi bom, an karkashe su. Na ba da wuraren da hakan ta faru, ba su ji ba, ba su gani ba, kuma mun yi haƙuri, mun yadda a kuskuren ne. Wasu gwamnati ta je ta yi musu alƙawura, wasu mutane sun taimaka musu, mun yi kuka, mun share hawayenmu. Ba mu ce mu so ake yi sai an share mu a bayan ƙasa ba, saboda muryar mu ba ta da zaƙi a Najeriya ko kuma a duniya gaba ɗaya. Siyasar Najeriya ba ta taimake mu ba da tsare-tsaren da aka yi. Abin da nake cewa shine ga guraren nan zan faɗe su. Ranar 17 ga watan 1 2017 a Kala Balge a Borno, IDP camp, gurin 'yan gudun hijira, suna zaune, jirgi ya je jefa musu bom, aka kashe har mutum 115 a wajen, har da ma'aikatan Red Cross sama da mutum 100 suka ji raunuka. Duk wanda ya duba Wikipedia zai gani. Ranar 18 ga watan Disamba na 2022 a Amaru Local Government, Iga a Zamfara State, jirgi ya je ya jefa wa mutane bom, sun mutu, civilian musulmi su 64 aka kashe su, sun mutu. Yan uwansu sai gawa suka ɗauka, suka yi kuka, suka yi musu addu'a, suka binne su, saboda babu inda za mu kai kuka. A ranar 23 ga Januwari a Rukubi, Kwatira, Nasarawa, mutane musulmi bayan Allah suna zaune, aka je aka jefa musu bom, sama da mutum 40 suka mutu da dabbobinsu gabaki ɗaya, aka ce kuskure ne. A 3 ga watan 12 2003 na shekarar 23, 2023, a Tudun Biri a Igabi Local Government, Kaduna State, jirgi ya je, mutane sun dawo daga maulidin Annabi, wata irin wanda ya gabata, sun dawo daga maulidi da mata da yara da tsofi, haka aka je aka kashe mutum sama da 120. Dukkanin mutane sun jajje wajen, duk duniya ta san wannan. Human Rights Watch sun tabbatar da wannan abin. A ƙarshe haƙuri aka ba su da alƙawura. Duk wanda kaji ya ce ya dawo daga wajen maulidi, ai musulmi ne. Idan wayannan ba su ce su ake takurawa ba, yaya wani zai ce mu ne muke takura musu? A ranar 10 ga watan 4 na shekarar da ta gabata, 2024, a Dogon Daji a Zamfara, nan ma an je an saki bom bisa kuskure, mutum 23 sun mutu. Reuters sun yi wannan jawabin. Jama'ar Rasulu. A 25 ga watan 12 na shekarar da ta gabata a Sokoto, an je an yi irin wannan abun, sama da mutum 10 ne suka mutu. Ran 12 ga watan Januwari na wannan shekarar da muke ciki, a Tungarkara, Kakin Dawa, Maradun area a Zamfara, an je an yi irin wannan abun, aka ce kuskure ne, an kashe mutum 20, wasu sun ji raunuka, ba su ji ba, ba su gani ba. Duk wanda yake so ya je ya duba Aljazira ya duba wannan labarin. To waɗanda duk aka yi wa wannan, su ba su ce an kashe su ba. Ɓangare na biyu da na ja hankali a kai shine wato malamanmu da aka kashe ko aka yi ƙoƙarin kashe su. Wannan abin har yanzu yana cikin ranmu. Na farko akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, ranar 13 ga watan 4 2007, a masallaci yana sallah ta asuba, ya yi raka'a ɗaya saura raka'a ɗaya.
Haka aka je aka harbe shi, aka harbe shi, aka harbe tare da wasu mutane tattare da shi. Zuwa muka yi masa gawa wanka, muka ɗauke shi, muka je muka binne shi, muka yi addu'a. Har yanzu nan haka muna jira a fito mana da zahirin waɗanda suka yi wannan kisan. Amma duk malamanmu abin da suka yi ta kira a wannan lokacin, a yi haƙuri, kada mutum ya kuskure ya ɗauki doka da hannunsa. Ai ba ma iya fice lokacinmu, kowa da irin ƙaddararsa. Ana haka wani malamin bawan Allah shi ma a Sokoto, Malam Umaru ɗan Mai Shiya, ranar 18 ga watan 7 2007, shi ma haka aka je aka kashe shi. An fito da rahotanni da yawa ba gaira babu dalili. Na sani an san irin kisan da aka yi wa Muhammadu Albani, Malam Albani a Zaria, da matarsa da ɗansa, ya dawo daga wajen karatu aka kashe shi a Kaduna a Zaria. Bayan haka an yi ƙoƙarin kashe babban malaminmu, babanmu Malam Sheikh Dahiru Bauchi, kalli shekarunsa. An yi ƙoƙarin aje a halaka Dr. Ahmed Gumi, terrorist, kowa ya san an je an yi wannan, Allah ya tsallakar da shi. Shi kansa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, motocinsa duk sai da aka yi musu fata-fata a ƙoƙarin a kashe shi. Musulmi ne mai suna Muhammadu. Amma abin da zaka baka mamaki shine mu ba mu ce ana ƙoƙarin hana mu addini ba, wasu za su je su haɗa mana rigima saboda kawai ana so a tada fitina a Najeriya. A ƙarshe na faɗa a cikin majalisa cewa ina da gurare guda 50 da zan faɗa wanda mutane suna sallah a cikin masallaci, suna sallah a zaune a cikin masallaci, an je an kakkashe su. Da nambar da ranar na faɗa. Na faro tun daga 2014 a Jos, mutane suna tarar tarawi aka je aka kashe su. Daily Trust ta rawaito wannan. Suicide bomber ya je shi ya ɗaura mutane suka je su a masallacin Juma'a na Kano, abinda ba mu taɓa gani ba, ƙasƙanci da wulaƙanci. Aka je aka kashe mutum sama da mutum 120, sama da mutum 270 aka raunata su. Ranar 14 ga watan 11 2020 da 14, na faɗa cewa har yanzu wannan abin yana ranmu, amma shugabanni haƙuri suka yi. Ba a daɗe da yin haka ba, mai martaba tsohon sarkinmu na Kano, Allah ya gafarta masa, ya je saukar karatu na Alƙur'ani, ya dawo, akwai 'ya'yansa a cikin tawaga, akwai ƙannansa, akwai yaransa, akwai kowa da kowa. Aka sa bom aka kashe wasu. Kowa ya san an yi wannan a cikin Kano. Har yanzu a watan ɗaya, 3 ga watan 1 2015 a Baga aka je aka kashe mutum 152 da 50, irin wannan kuskuren da ake cewa. A ran 30 ga watan Jun da 1 ga Julai a Kukawa, haka aka je cikin masallaci nan ma aka je aka kashe mutane, mutum 145 aka kashe su, musulmi a cikin masallaci. A 2015 watan 10 16 ga shi a Borno Maiduguri aka je cikin masallaci nan ma aka kashe sama da mutum 30, kuma da yawa suka sha raunuka. Al Jazeera ta rawaito wannan labarin. 23 ga watan 10 2015 a Maiduguri dai an shiga cikin masallaci an dasa bom, suicide bomber ya dasa bom, an kashe masallata guda 28. Guardian ta rawaito, in ka duba za ka gani ta wannan ranar. 23 ga watan 10 na 2015 ɗin Adamawa Yola, bomb blast aka je aka yi a cikin masallacin Juma'a, mutum 27, mutum 96 aka yi musu munanan raunuka, wasu ma a ciki yanzu duk sun rasa rayukansu. Hakanan 16 ga watan 3 2011 a Ummararin Mox a Maidugurin dai, nan ma suicide bomber ya shiga, an je an kashe mutum 22, an yi wa wasu raunuka da yawa. Ran 21 ga watan 11 2017 a Adamawa Mubi an je cikin masallaci an kashe sama da mutane 50 a take, wasu kuma an musu raunuka da yawa, munanan raunuka wanda daga baya ma wasu duk sun zo su ma sun yi, Reuters sun yi kabarin wannan abin. Ran 1 ga Mai, ranar ma'aikata 2018 a Adamawa nan ma Twins Bombers sun je su sun sa bomb a masallaci, aka kashe mutum 86, 58 aka yi musu munanan raunuka. Al Jazeera ta rawaito. Ranar 23 ga watan 7 2018 a Konduga, Borno, nan ma suicide bomber ya shiga cikin masallaci, ya je ya kashe mutum 11 suna sallar asuba, ba su ji ba, ba su gani ba. 27 ga watan 1 2020 a Gwoza, suicide bomber ya je ya dasa bom a cikin masallaci, aka mutum uku suka mutu, wasu suka sha raunuka da yawa. Haka a watan 11, 22 ga watan 11 2020 din, a Maru Local Government a Zamfara, nan ma a cikin masallaci aka je aka kashe mutum biyar, 18 aka yi musu raunuka, aka kuma ɗebe wasu aka tafi da su. Vanguard ta rawaito wannan rahoton. A watan 9, 2 ga watan 9 2022 a Zugu Community a Gumi, nan ma haka aka je masallata guda 15 a cikin masallaci aka kashe su, aka ɗebe wasu da sunan kidnapping. 24 ga watan September shi ma 2022 a Bukkuyum Local Government, Zamfara State, bandit sun je masallacin Juma'a suka kashe mutum 15, suka yi wa wasu raunuka, suka ɗebe. Kabul ta rawaito wannan labarin shi ma. 2 ga watan September na wannan shekarar 2023, Saya-Saya Village a Ikara, kan iyaka da Kano, masallata da sallar asuba, kowa yana ji ya sani, duk mun sani, aka je aka kashe mutum bakwai a masallaci. Reuters ta rawaito. A 3 ga watan Disamba, watan 12 2023, Tudun Biri, wanda jirgi ya je shi ya zazzagawa mutane bom, sama da mutum 120 suka mutu a take, 66 suka samu munanan raunuka wanda rayuwarsu ta shiga hatsari, da yawa ma ba su yanzu. Nema sun tabbatar da wannan labarin. Duk mun je mu wajen, sun dawo daga maulidi fa. Kaga duk wanda kaje ya ce ya je maulidi, waye shi? Ranar 24 ga March na shekarar ta gabata 2024 a Mai Ruwa Faskari, masallata suna sallar tarawihi, sun yi azumi sun kai suna sallar tarawihi, aka buɗe musu wuta, aka yi wa wasu da yawa raunuka, aka kashe mutum biyu. Kabul ta rawaito wannan labarin. 15 ga watan 5 20 2024, haka an samu wani kuskure a nan Kano ma, an je an sa fetur a masallaci, wani ya je, abin yana nan ana yin shari'a. Ta zame community a Bungudu, Iga, Zamfara State, sun je su 'yan ta'adda sun je masallacin Juma'a sun kashe mutane. Channel Television ta rawaito labarin. 30 ga watan 8 August a Gaidam Yobe, nan ma an je an kashe mutane. A 1 ga watan 11, a 1 ga watan 1 a wannan shekarar da muke ciki, Shanawa community a Zamfara, ana sallar isha aka je masallaci aka kashe mutum huɗu. A 8 ga watan 6 na wannan shekarar, Dole Moriki Village, Moriki a Zamfara Local Government Zurmi, Zamfara State a Zurmi, nan ma aka je an taɓa buɗe wuta a masallaci aka kashe mutum, aka ɗebe su kuma. Unguwar Mantau a Manumfashi, abin da ya tayar da hankali a August, mutum 50 suna sallah aka je aka kashe su, aka kuma ɗebi sama da mutum 60 da ƙananan yara da mata. Haka a watan 9, 16 ga watan 9, watan da ya gabata kenan, a Tsafe Local Government, Zamfara State, mutane suna sallah aka je aka ɗebe su su 40 a masallaci, aka yi musu ƙofar rago, an tafi da su, an kashe wasu, wasu ma ba a san inda suke ba. 26 ga watan 9 a 'yan Todon Tsafe a Tsafe Local Government, mutum biyar lokacin sallar asubahi. Haka 25 ga wancan watan, haka aka je aka kashe mutum 18, aka ɗebi 10, aka yi wa sama da mutum 20 rauni suna sallar asuba a Niger State. Ba don lokaci ba zan gaya maka abubuwa da yawa, kuma duk inda ake abubuwan nan a North West, mafiya rinjayen guraren musulmi ne.
Mafi rinjayen inda Boko Haram ta kama, an ka je Northern Borno da kuma Central Borno, guri ne da musulmi suka yi dafifi a wajen, ga yawan waɗanda aka kashe a wajen. Saboda haka wannan position da wannan majalisa da waɗannan mutane miyagu mutane marasa son zaman lafiya wanda suke son tada hankalin Najeriya suka ɗauka, ina so na yi amfani da wannan dama, musamman mutanen da suka fi ji na constituency na da ya fito, a alhakinmu ne, alhaki ne a kanmu mu gaya musu, in mun gaya musu mu faɗa kuma inda za ta je kuma mu je mu yi. Na gaya muku, na ja hankali, kuma ina kira ga malamanmu. Ɗaya daga cikin sharrin da ake yi shine duk lokacin da ake so a sako wani abu wanda zai cuci al'umma, to sai a yi wani abu wanda ba shi da muhimmanci ya je ya ɗauki hankalin mutane. In an mai da hankali nan, to kuma sai a zo a yi mana illar da sai ta zo ta damu kowa. Hankalin malamanmu ga baki ɗaya, abin takaici da ban haushi da tashin hankali, har da shashashu waɗanda ma ba su san me ake nufi da addini ba, sun je sun shiga ana ta rigingimu a tsakani. Yau ga bala'in kuma da ake nema a sako mana. Inda muna cikin nutsuwa da hankali a dunkule muke, da wannan abun ma tun da an zo an ɗauki matakai a kansa. Target ɗinmu da aka yi irin wayannan abubuwan, ai ta ƙarfafa su, ai ta ƙarfafa su, ai ta ƙarfafa su. Kuma guri na farko da zai fara cutuwa a cikin wannan abin da Amerika take so ta yi ita ce jihar Kano, domin tana cikin wayannan jihohi guda 12, kuma su suna ji na 'yan kwamitin shari'a mai zaman kanta na Kano wanda suke da alaƙa da sauran jihohin nan guda 11, su suke shugabanta, daga Kano suke. Malaman suna ji na, sun san mun yi tarurruka da su sama da shekara 10 da suka fice, sun gabatar da takardu a wurare daban-daban, sun ta yin ƙoƙari. To yanzu abu ga inda ya tsaya. Naka ina kira, ina roƙo, wannan al'amarin hankalin kowa ya dawo kan wannan abin. Mu nuna rashin jin daɗinmu, mu nuna rashin amincewarmu. Dole sai an zauna lafiya, dole ba za mu yarda fitina ta wata same mu ba. Kuma mu a matsayin waɗanda aka zaɓa, mun miƙe a doron majalisa mun yi wannan magana. Muna har haɗa kawunanmu, za mu aika da saƙonmu Amerika, kuma za mu tashi mu je ma Amerika, mu je mu kai musu wannan saƙo namu. Za kuma mu kai abin nan ɗin ofisoshin jakadancinsu. Abin da nake so in ji hankalin mutane shine Syria tana cikin hatsari, Libya tana cikin hatsari, Sudan tana cikin hatsari, Iraki tana cikin hatsari, wurare da yawa dandazon inda musulmi suke suna cikin hatsari. Ina kallon wannan wani abu ne da ake so an yi duk yadda za a yi a haɗa mu rigima, abu bai yiwu ba. Don haka sunan zalunci zalunci, ba ma goyon bayan aje a kashe Kiristoci babu gaira babu dalili, zalunci ne aje a kashe su. Musulunci bai yarda da wannan ba. Haka kawai mutane suna zaune ka je ka kama kashe su. Akwai sharuɗa da hanyoyi da ake yin jihadi, dole kuma sai an bi wannan hanyoyin. In ba haka ba kai aiki kai kai kadai, Allah ba zai karɓa aikinka ba. Irin haka ne Allah subhanahu wataala yake cewa qaddimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka ina sake kira ga malamanmu, ni dai wannan sako mun aika musu a matsayin mu na wakilai, mun yi abin da za mu iya, su ajiye ƙananan ƙananan rigingimu da suke tsakaninsu, su zo su tunkari zahirin abin da ya tunkaro mu, wannan masifa. Ga dai bil ɗin a hannuna, ga dokar da suka yi, har sun yi mata karatu na ɗaya, ana cewa ma sun yi na biyu, mu muna ta wannan fama. Ga kuma abin da ake so a cimma. Saboda haka 'yan ƙungiyoyi na addini da kowa da kowa, musulmi da kirista, su aiki ya same mu, dole ne mu tashi mu je mu kare kawunan mu tun kafin a ce ƙasan nan jirgi zai iya zuwa daga sauran ƙasashen duniya izo iyake mu ya koma ba tare da girmama dokar ƙasa da ƙasa ba. Akwai matakai guda uku da suke ɗauka. Wannan matakin da aka ɗauka namu shine babban mataki, CPC suke ce masa, Country of Particular Concern. Wannan hatsari ne, kuma jihohinmu ne mu 12. Saboda haka ina miƙa godiyata ta musamman ga shugabannin majalisa da suka saurare mu, suka ba mu dama muka gabatar da wannan matsaya tamu. Ina miƙa godiyata ta musamman ga shugabannin ƙasa wanda suka faɗi matsayinsu ta bakin ministan yaɗa labarai. Haka shugabannin ƙungiyar Kiristoci na Najeriya su ma matsayar da suka ɗauka sun yi dattako, haka ake so mu haɗu a tsakaninmu mu tattauna. Ina kira, muna ƙara godiya ga sarkin musulmi, shi ma matsayar da ya ɗauka. Haka sauran ƙungiyoyi, Su tsaya su haɗu, mu haɗu tare da su wajen ganin kada Allah ya ƙaddara muna raye wannan abin ya zo ya faru. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Allah ya haɗa zukatanmu akan daidai. Allah ya ƙwace mu daga hannun wannan zalunci da azzalumai da suke shigo mana ta gaba ta baya. Na gode, naku Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mai wakiltar mazaɓar kudancin Kano a Majalisar Dattawan Najeriya ta 10. Na gode.
To madalla, duka duka anan zamanin tabarmar shirin, sai dai mu ce Allah ya saka wasu da sun Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da alkhairi. Domin dai wannan ƙuduri muddin aka ce ya share guri ya zauna a Najeriya, akwai alamun musulmi da musulunci ne za su cutu. A da haka mu ma a ƙarshen wannan shiri muke kira ga dukkanin masu riƙe da madafun iko da kuma gwamnonin Arewa da su farka su kuma farko su gane kakanikayen da ake so a jefa arewacin Najeriya a ciki. Ni Abbas Adam Abbas nake cewa Allah ka sada mu da dukkanin alkhairan, ka kare mu daga matsi, tsananin tsangwama da kuma fadawa kangin bauta, amin.
Najeriya ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ƙasa ɗaya. Najeriya uwa ɗaya, uba ɗaya. Mu haɗa kai, mu bar ƙabilanci da bambanci a junanmu. Mu haɗa kai.